Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki. Muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Asabar. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya an kuma shiga sabuwar shekara lafiya. Ga labaran duniya, mai karantawa Sarfilu Hashim Gumel. Masu zanga-zanga sun killace tituna a yankin gabashin Khartoum da ke Buri da kuma kusa da birnin Khartoum ta arewa, inda suka yi amfani da duwatsu da rassan bishiyoyi da tayoyi, in ji wani ɗan jarida na kamfanin dillancin labarai na AFP. Sudan ta faɗa cikin rudani tun bayan da shugaban mulkin sojan ƙasar, Janar Abdel Fattah Burhan, ya ƙaddamar da juyin mulki a ranar 25 ga watan Oktoba tare da tsare Firaminista Abdallah Hamdok. Amma yadda Hamdok kan aiki ranar 21 ga watan Nuwamba, amma ana ci gaba da gudanar da zanga-zangar gama gari. Yayin da masu zanga-zangar suka ƙi amincewa da alkawuran da Burhan ya yi na neman jagorantar ƙasar zuwa ga cikakken tafarkin dimokuraɗiyya. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden zai tattauna da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky gobe Lahadi idan Allah ya kai mu, kamar yadda wani jami'in fadar White House ya bayyana jiya Juma'a, kwana guda bayan da Biden ya tattauna da shugaban Rasha Vladimir Putin kan rage tashashen hankula akan iyakar Ukraine da Rasha. Biden ya shaida manema labarai a yammacin jiya Juma'a cewa ya sake jaddada Putin cewa matakin da Rasha za ta ɗauka kan Ukraine zai janyo sanya takunkumi masu yawa da kuma ƙara yawan dakarun Amurka a Turai, inda ake zaman ɗarɗar a lokacin da Rasha ke ci gaba da jirge ƙarin sojoji akan iyaka. Shugabannin Amurka da Rasha sun yi musayar kashedi game da Ukraine a cikin wani tattaunawa ta waya ta mintuna 50 da suka yi a ranar Alhamis don magance ayyukan sojan Rasha. Biden ya ce Putin ya amince da gudanar da wasu manyan taruka guda uku a wata mai zuwa da manyan jami'an ƙasashen don taimakawa wajen samar da wani ƙuduri, kuma ya ce yana tsammanin cimma nasara a tattaunawar. Duk da haka, ya ƙara da cewa na bayyana ƙarar cewa hakan kawai zai faru ne idan Rasha ta rage tashin hankalin. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Duniya ta shiga cikin sabuwar shekarar 2022 yau Asabar, bayan wata shekara mai cike da rudani da barkewar annoba wacce ke cike da sabbin takunkumi, hauhawa masu kamuwa da cutar, tare kuma da fatan samun sauyi a gaba. Watanni 12 da suka gabata an samu sabon shugaban Amurka, an kuma gudanar da wasannin Olympic na farko ba tare da 'yan kallo ba. Fatan kuma ta farkin dimokuraɗiyya ƙasashe irin su Afghanistan zuwa Myanmar da Hong Kong da gwamnatocin kama karya suka murƙushe su babu labari. Amma yanzu annobar coronavirus ta shiga shekara ta uku wacce ta sake mamaye rayuwa ga yawancin bil'adama. Fiye da mutane miliyan 5.4 ne suka mutu tun lokacin da aka fara samun rahoton ɓullar cutar coronavirus a tsakiyar China a watan Disamba shekarar 2019. Daga ƙarshe, sabuwar shekara na kawo sabon magajin gari a birnin New York da sabbin dokoki a yawancin jihohin Amurka 50. An zaɓi Eric Adams, ɗan jam'iyyar Democrat, a watan Nuwamba a matsayin shugaban birni mafi girma a Amurka. Ya gaji Bill de Blasio wanda ya wa'adi biyu a matsayin magajin gari tun daga shekarar 2014. An ɗage wani bikin rantsar da shi da aka shirya yi yau Asabar saboda ƙaruwar yaɗuwar nau'in Omicron na cutar coronavirus. A ɗaya ɓangaren na ƙasar kuma, birnin Seattle na samun sabon magajin gari shi ma.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin A Bari Ya Huce.
Wanda masu iya magana kan ce shi ke kawo da rabon wani.
Alaikum, barkanmu da asuba, da fatar an ga shekara ta 2022 lafiya. Na Gwamma, barka da sabuwar shekara.
Barka ka dai, Alheri. Allah ya kawo mu, shekara ta kawo mu.
Ana ba magana tun bara, na Gwamma, ban gan ka ba, ban mu gaisa ba tun bara.
Na haka ne fa, ba mu ji kuma muryar juna ba sai wannan shekara ɗaya kenan.
Ban ji ɗuriyar ka An shekara lafiya?
Lafiya kalau.
Ya iyali, ya aka shekara?
Alhamdulillah. Alhamdulillah, godiya muke wa Allah da ya nuna muna wannan ƙarshen wancan shekara lafiya da kuma farkon wannan shekara lamun lafiya.
To Allah ya sa wannan shekara ta 2022 ta zama shekara mai alheri. Allah ya
Amin.
kyautata rayuwarmu, ya kyautata ayyukanmu, ya inganta rayuwar talakawa. Allah ya falala mana, Allah ya yaye mana dukkan bala'o'i da muka fuskanta shekara ta 2021.
Amin, ya kawo zaman lafiya a ƙasashenmu da ake samun rikici iri-iri.
Kamar ka ko sani, kaga cikin gaishe-gaishen da muka naɗa na sabuwar shekara domin wannan shiri na musamman a yau, galibin waɗanda suka yi gaishe-gaishen nan addu'a suke nan.
Gaskiya ne, ai abin damuwa ne da ya damu kowa ma.
Haka yake.
To Allah ƙara kawo muna kwanciyar hankali.
Ko kuma a cikin sabon shekara sai kuka shekara da babban bako, na Gwamma.
Eh haka, ai malam, ƙasar Ghana ta yi gagarumi kuma babban bako. Wato sarkin Kano na cikin 14, Malam Muhammad Sanusi Lamido Sanusi ya isa. Ina jin tun ranar Talata ya shiga ƙasar Ghana nan, amma yanzu a halin yanzu yana Kumasi. Kuma shine babban halifan ɗarikan Tijjaniya a Najeriya.
Da taron Tijjaniya ne ya kai shi Ghana ne ko kuwa?
A taro ne na addu'a na ƙasa baki ɗaya da kuma ainihin Afirka baki ɗaya. Za a yi addu'a wanda aka saba yi shekara-shekara na neman zaman lafiya.
To Allah ba mu zaman lafiya, Allah kuma.
Amin, amin.
In mun kashe 'yan uwa, yaran su suna kuka inya. Yaran in suka girma kan wahala ba tarbiya. Su zama na matsala a ƙasar mu ko don ba tarbiya. Mu zauna lafiya, tarbiyan yara mu yi ba jira.
Mu zauna lafiya al'umma ta ƙasa ta kunciya. Zama lawa lafiya shi ne cigaban Najeriya.
Makwabci na fito mu yi sulhu banda
To baba, kamar yadda muka faɗa a wannan makon ma mun ba masu sauraron mu damar sada zumunci, waƙa aka ce a bakin mai ita ta fi daɗi, ga masu sauraron da gaishe-gaishen sabon shekara.
Sunana Faruku Kasarawa mai katako. Da farko ina gaida Aliyu Mustapha Sakkwato da Murtala Faruku Sanyin na, duk daga Muryar Amurka. Ina gaida Mujtaba Ibrahim Koharini, sannan ina gaida Saratu Abubakar Unguwar Lalle. Gaskiya ina musu fatan alheri da fatan kasancewa lahiya cikin wannan sabon shekara. Alherin da yake ciki Allah shi tabbatar mana da shi.
Sunana Saratu Abubakar Unguwar Lalle. Ina farin ciki da murna na wannan sabuwar shekara, fatar Ubangiji Allah ya gwada muna ƙarshen ta lafiya. Da haka zan yi amfani da wannan dama in gaida 'yan uwa masoya da abokan arziki. Da farko ina gaida babana Alhaji Abdulkadir Jilani ɗan buga Unguwar Lalle. Ina gaida kuma ubangidana Alhaji Bello na Umaru Ƙofar Kwari. Haka kuma ina gaida Alhaji Zubairu ɗan Bawa da ke garin Unguwar Lalle. Da haka kuma zan ƙara gaida ubangidana Alhaji Musa Dogo Konni. Da fatar Ubangiji Allah ya sa mu umfana da wannan shekara mai albarka da muka shigo cikinta, ya ƙara mana lafiya da kuma zama lafiya.
Assalamu alaikum. Sunana Umar Babu ga Tsamiya. Da farko dai ina gaida ma'aikatan gidan rediyon Amerika. Ina gaida Aliyu Mustapha Sakkwato da Murtala Faru Sayinna da ɗan uwana Nasiru Adamu El Hikaya. Ko in gaisai ma da hillanci imi homna Nasiru Adamu El Hikaya bandirawa an. Ina gaida uban ƙasar Gamji ta Bakura Local Government, Ibrahim Bello Sardaunan Gamji. Da fatar mun shiga sabon shekara lahiya. Allah ya zaunar da ƙasarmu lahiya, mu da Najeriya baki ɗaya.
Sunana Muhammad Najimu Yahaya ya sha ƙofa Alijo mai fi yana ban tausayi. Ina gaida Hajiya Ino mai masa. Ina gaida Alhaji Abba mai burodi. Ina gaida Honorable Bello Resco Kebbi Rep. Kai hadda Gwamnatin jihar Sokoto da sauran jama'ar jihar Sokoto duk ina gaishe su. Kuma ina gaida Bello Bamar, ina gaida Aurila Marafa. Sannan Allah shi ƙara taimaka mana game da sha'anin Najeriya a samu zama lahiya baki ɗaya. Fata ta sabon shekara, ina son faɗace-faɗacen gada ake da sauransu, Allah ya sa a bari. Sannan kuma ya ba mu shekara mai albarka.
Sunana Sula Auta Ruwan Sanyi, Malumfashi, Katsina State. Ina ma iyali da 'yan uwa da abokan arziki barka da sabuwar shekara. Na ma 'yan Najeriya baki ɗaya barka da sabuwar shekara. Ina roƙo Allah ya sa cikin wannan shekaran a ga bayan wahalar ta'addanci da satar jama'a. Allah ya ba gwamnati da jami'an tsaro nasara. Allah ya kawo mana zaman lafiya da fahimtar juna. Allah ya taimaka kuma cikin shirye-shirye domin zaɓe ya fara gabatowa. Allah ya zaɓa mana mafi alheri.
Sunana Aisha Imran Bello. Ina gaishe da mahaifiyata da mahaifina Hajara Imran Bello da shi Imran Bello. Ina gaishe da 'yan uwana gaba ɗayansu da shi Peace Ambassador da yake goya mun baya a koda yaushe a gurin ƙarfafa mun gwiwa akan in yi abu ni mace ce, da kuma sauran al'umman musulmai gaba ɗaya da Krista gaba ɗaya. Sabon shekara ina fatan Allah ya sa a yi shi a cikin ƙoshin lafiya da kuma zaman lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya gaba ɗaya a cikin ƙasar mu Najeriya da kuma Plateau State da kuma Angon Doki ma gaba ɗaya da kuma layin kan tudu duka, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Ni ce mai suna Hajara Matais. Ina zama nan Raholkanin Unguwan Doki. Da farko ina gaishe da shi sarkin ungwana Mr. Steven da kuma shi mai anguwa Peter Yamton. Da duk lokacin da abu ta faru anguwa, nakan ba shi report ya bani goyon baya in fita. Ina mashi godiya sosai da kuma fata alheri duka walkanin gaba ɗaya da Christian da Muslim. Ubangiji Allah ya shige mana gaba ya ba mu zaman lafiya. Duk wata masifa bala'i da zai afko, Ubangiji Allah ya ɗauke mana shi. Sabon shekara komai ya canzo mana, abun da ta riga ta wuce ta wuce, mu shiga da sabon hali.
Sunana Salihu Yahaya. Ina gaida 'yan uwana musulmai da Kristan da muke zama tare da su, da family na, familin marigayi Alhaji Yayari, da 'yan uwana da suke Katagum, Bauchi State kenan, Azare, su ma ina miƙa gaisuwa na da su, da sarkin Katagum ɗin shi ma ina addu'a Allah ƙara bashi lafiya. Sai kwamitin mu nan da muke ciki, ina fata Allah ƙara ba mu haɗin kai da zama tare tsakaninmu da 'yan uwanmu. Kuma ina fatan Allah sa mu gama wannan shekarar lafiya. Wannan bikin Christmas ɗin da za a yi, Allah sa a yi shi lafiya, a gama shi lafiya. Wannan ƙasa tamu kuma da take cikin wani yanayi, Allah ya fitar da mu a cikin wannan yanayi. Shekaran da za mu shiga kuma, Allah sa ya fi wannan shekaran sauƙin rayuwa, ba wa ya fi shi tsanani ba. Fatan da nake yi kenan.
Assalamu alaikum VOA Hausa. Sunana Honorable Ibrahim Abdullahi Siro Gusau, kwamishinan ma'aikatar kula da gandun daji da bunƙasa albarkatun dabbobi a jihar Zamfara. Ina miƙa gaisuwa na ta ƙarshen shekara zuwa ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Honorable Bello Muhammad Matawalle a birnin ƙasa Hausa, da kuma sanata ɗinmu Sanata Hassan Muhammad Siya Gusau, da matana Zainab Ibrahim Abdullahi Gusau, Umar Khair Ibrahim Abdullahi Gusau da Farida Ibrahim Abdullahi Gusau, da dukkan 'ya'yana da kuma jama'ar jihar Zamfara baki ɗaya. Ubangiji Allah shi kawo mana sauƙin wannan insecurity da yake damun jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Nagode.
Assalamu alaikum, sunana Injiniya Adamu Ibrahim Utono. Ina gaida Abubakar Tukuran Wara, ina gaida Umar Waya, ina gaida Alhaji Bello MB Motors, ina gaida Bolaji MB Motors, da fatan za mu shiga sabon shekara lafiya, alhamdulillah. Da iyali na duka ina gaishe su kowa da kowa. Da fatan za mu shiga sabon shekara na miladiya lafiya.
Sunana Hajiya Rabi Saroniya Mada. Na farko dai ina gaida dukkan abokan aiki maza da mata. Ina gaida tsoho Mama Indu da ke Zandar. Ina gaida tsohuwa Mariya a Agadas. Ina gaida babana Tanimin Zakari a nan Madawa. Ina gaida tsoho Musa ɗan Tagar, shi ma babana ne a nan Madawa. Ina gaida daraktan namu Hamza Nomo da abokan aiki. Ina gaida mai gadi Hamma. To abin da ya bani dariya cikin shirin A Bari Ya Huce. Wata rana da aka yi shi na sha dariya ƙwarai da gaske. Akwai wani mahaukaci yana zaune, sai ya ga 'yan NEPA sun zo za su yanke wuta. Ko da ya gan su za su yanke wuta, wai don ya ɗauki hankalinsu kar su yanke wuta, sai shirye-shirye zuba da gudu, yake gudu yake gudu, ko da jama'a su gani suka ruha mai baya. Aka ringa gudu, aka ringa gudu, sai da ya kai inda zai tsaya. Sai suka ce mishi, "Kai lahiya?" Sai ta a wayancan mutane nake son ɗauki hankalinsu don kar su yanke wuta, cewa da 'yan NEPA kenan. To gaskiya wannan abin na sha dariya fiye da yadda baka zato. To kuma muna roƙon Allah mahalicinmu, Allah maɗaukakin sarki ya kawo mu kwanciyar hankali a cikin garuruwanmu, a cikin ƙasarmu gabaki ɗaya da ƙasashen makwabta. Allah ya kawo mu kwanciyar hankali. Na gode, sai an jima.
Ni ne dan wanku Evans. Ina zuwa church daga Gospel Center Assemblies of God a cikin kasan Ghana. Ina mika gaisuwa zuwa ga kowa na faɗin duniya. Bayan haka, ina yiwa yan uwan murna Happy New Year. Allah ya ba mu lafiya kan VOA. Amma ina sauraron ku kan Alpha Radio 104.9 FM kuma sai a cikin kasan Ghana. Na gode.
Assalamu alaikum sashen Hausa na VOA. Mai magana Shehu Abdullahi Jangebe, Turakin Jangebe. VOA Hausa, ina mai amfani da wannan dama tare da taya murnar shigowar wannan shekarar miladiya ta shekara ta 2022 ga ɗimbin masu sauraron sashen Hausa na VOA, musamman ma'abuta sauraron shirin A Bari Ya Huce. Ina mai miƙa gaisuwa ta ga shugaban sashen Hausa na VOA Alhaji Aliyu Mustapha Sakkwato, da ke kuma madugu ko in ce madugar shirin A Bari Ya Huce, fili mai farin jini mai maganin hawan jini, wato uwar gida Grace Alheri Abdu, da Baba Yakubu Makeri, da Sarfilu Hashim Gumel, da Mustapha Faruk Sanyinna, da Muhammad Hafiz Baballe, da Amina Buhari Auna, da Nasiru El Hikaya, da Daula Salim, da jagororin filin A Bari Ya Huce ɗibar fari, wato Halima Djimrao da Ibrahim Alfa Ahmad, da sauran ma'aikatan sashen Hausa na VOA waɗanda ake jin muryarsu da waɗanda ma ba a ji. Haka ina mai miƙa gaisuwa ta musamman ga mai alfarma sarkin musulmi Sa'ad Abubakar na uku, da shugaban majalisar sarakunan jihar Zamfara mai martaba sarkin Anka Alhaji Attahiru Ahmad, da mai martaba sarkin Mafara Dr. Bello Muhammad Barmo, da sauran sarakunan jihar Zamfara baki ɗaya, da mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, da mai martaba sarkin Daura, da mai martaba wato mai gida na DIG retired Alhaji Mahi Bashir Wali, Walin Kano, da Controller General na hukumar shige da fice mai ritaya Muhammad Babandede, da Controller General da ke riƙe da wannan hukuma ta shige da fice a halin yanzu, wato Alhaji Isa Idris Jere, da mukarrabansa duka, da babban akantan general na Najeriya kuma Matawallen sarkin Hausa Hausawan Turai Alhaji Idris Ahmad, da Turakin Sumaila Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, da Honorable Nasiru Garba Danciye, da uban ƙasar Jangebe Alhaji Yakubu Muhammad Musa Jangebe, da Kantoma Abubakar na Tama Jangebe, da Alhaji Musa Mai Nasara Jangebe Ciroman Jangebe, da sauran 'yan uwa masoya da abokan arziki a duk inda suke. Da fatar Allah ƙara dawamar mana da zaman lafiya a jihar Zamfara da Najeriya da duniya baki ɗaya cikin wannan shekarar miladiya ta 2022 da ma har abada. Na gode sashen Hausa na VOA, naku kwantrolan shige da fice mai ritaya Alhaji Shehu Abdullahi Jangebe, Turakin Jangebe.
Zuciyar masoya yau akan so take hasashe. Tuntuɓe na harshe ba shi sa so ya zan gushewa.
Ma'abota hilin maka ta mutan Nijar, hilin a bari ya huce.
Gaskiya ne. Eh, hilin a bari ya huce fa gaskiya.
Wani ya faɗa labarin da ya fi burge shi kamar yadda muka ba da dama a wancan lokaci, to ni ma bari ba da guda ɗaya.
Eh, to ai shi ne dama an ce ba a rasa nono a ruga.
Labarin mun ba da shi a lokutan baya, to da yake muna tuni ne maganin mantuwa, zan a gurguje zan sake ba da wannan labari. Labari ne na wata mace, idan ka tuna da muka baya, da ta shiga motar safa za ta yi tahiya, sai kuma ta dace ta shiga gidan gaba. Suna tafiya, suna tafiya gidan gaba, sai baba, sai direban mota ya kalli mata, ya kalli jariri, ya kalli mata, ya kalli jaririn ta, sai baba, sai direban mota ya ce mata, ta ce, "Kai hajiya, wallahi tallahi tunda nake ban taba ganin mummunan yaro irin wannan ba."
Da ya iya cin huska.
Haushi, haushi, haushi ya kama ta, ya kama ta, ta rasa ta ce, "Da Allah, da Allah direba tsaya." Da ya tsaya sai ta ce ita za ta koma gidan baya. Shikenan ta koma gidan baya. Da ta koma gidan baya, ashe wanda take zaune tare kusa da shi ya je da suka yi da direba. Sai ya ce, "Wai menene ne direban nan ya ce mata ne ya bata mata rai?" Ta ce, "Kaji kaji yadda aka yi." Sai ya ce, "Ka kika ƙyale shi baki kaura mishi mari ba?" Ya ce, "Wallahi da ne da na kaura mishi mari." Sai ya ce,
Wannan dan ayi ne ba dan a bari ba.
Birin nan da ke hannunki, ki je ki kaura mishi. Muka dan birin nan da ke hannunki, ki je ki kaura mishi mari. Wai shi kuma ta yake wannan jinjirin.
Wato ai gwara direban ba shi wannan ya fi direban lalata.
Dan yaron biri ne shi.
Ai wannan shi direban ya dan sa alkunya ma, ai wannan biri fa gaba ɗaya kira jinjirin.
Da direban nan da shi ɗaya fasinjan nan, wa ya fi cutar matan? Wai wai.
Wallahi fasinjan da ban yi da kirki.
Fasinja ya ce ta je ta kwamsa mishi mari, ya za ka da wannan fasinja baba in kai ne, ya za ka yi da shi in wancan mari ne?
Ai shi ne wanda ya fara cancantar mari ma ai kafin a kai ga direba.
To baba, a cikin wannan shekarar ma Juli ba ta so mai dogon labari, sabili da haka na ga lokaci ya ƙwace bada, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya nuna mana shi. To Allah ya sa muna cikin masu rai yanzu a madadin.
Amin. Baba ya ko makeri.
Alheri ke muku fata alheri a wannan shekara ta 2022. Allah ya falala mana, Allah ya amsa dukkan addu'o'inmu. Allah ya biya bukatocinmu a cikin wannan shekara.
Amin.
So yakan yi nuni mai rabo shi yake ishewa. Wani ya yi rauni zuciya so ya sa shi kewa. Ni koyo gare ni sai surori nake daɗawa. Bani yin sakewa so ya zamna ya warwarewa sinadari. So akan yi tarko dan ya zama an yi tumfikewa. Ni na saka saka gashi yau kayi warwarewa. Babu tausayawa zuciya ba ku yin tunawa. Babatun adawa rai abin san kai tarewa sinadari.
Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga masu sauraron ma jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron ma tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5.
Baya ga haka, a koda yaushe ake so za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a boahausa.com ko kuma sashin hausa.com, ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi. Kuna kuma iya aiko mana da saƙonni ta hanyar imel a sashin hausa@voanews.com. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da Adawo Lafiya, shirin da ke faɗakar da al'umma kan abin da ya shafi harkokin sufuri. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar, har ma da ƙari a shafinmu na intanet boahausa.com da kuma shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.